Ya ake sanin Allah da dalalatu? Shine al-ma'qulatu sam'iyatu. Anan karatu yake mai dukka, kuma ba zan shiga da ku ba, balle waɗanda dama a gefe suke wurin dinne kiɗanki na jiyo ina sarki ya kwammuranka ya mu tafi. In na buɗe wannan babin ma'arifatu sani bid dilalati, bacci za ku dinga yi, domin wannan zai hukunta min in fada da ku cikin ƙawa'idu na ilimin mandiki wanda nake yawan ja muku baitukansu. Idan irin masu rawar nan suna rawar kai, nakan sa su su yi rawar daji irin wadda ba mai yin ta sai soja. Ma'arifatu sani ibid dilalati jama'a. To amma mu yi ta sama-sama. Ka san Allah da dilala gwargwadon fidirar da Allah ya yi maka. Fidira ita ce abin da Allah ya halitta cikin ɗan adam na halitta a al'adance. Idan kana jin yunwa ba sai an gaya maka wannan ce yunwa ba, sai ka nemi mai tuwo ko mai barabusko ko mai shinkafa ko mai alala. Ba sai an gaya ma wai wannan ce yunwa ba, a fidirarka ka san wannan yunwa ce. Haka in kishirwa ce ba sai an tsara rabe ma wannan yunwa ba ce wannan kishirwa, a'a, kana jin kishirwa sai ka nemi mai fiyo wata ko mai coca cola ko mai kunun zaki ko mai lamurje, saboda ka san wannan ne zai magance wannan larurar a fidirarka. To za ka iya sanin Allah da irin wannan al'adar. Shi ne dalalatu na fidira. A ji da kyau. Da ma'arifatun lahi bil ayati da ma'arifatun lahi bil dilalati sun kasu kaso huɗu. Kaso na ɗaya shine ma'arifatu zatin lahi bil ayati wad dilalati, kasan zatin Allah a kankin kan zatin da aya da dilala. Na biyu ma'arifatu sifatin lahi ta'ala, ita ma ana yin ta bil ayati wad dilalati, nau'i na biyu kenan. Nau'i na uku ma'arifatu af'alin lahi ta'ala bil ayati wad dilalati. Nau'i na huɗu ma'arifatu sam'iyati. Sam'iyatu ko su ne al-mugayyabatu. Waɗanne ne mugayyabatu? Abubuwan da wahayi ne ya zo da labarinsu, babu su a al'ada, babu su a fidira, ba ka iya sanin su in ba a gaya maka akwai su. In ban da wahayi ya gaya mana an mutu a kabari yana ta da mutum ba yadda za a yi ka sani, domin al'amura ne barzakhiyai, ko za ka buɗe kabarin ba za ka gani ba, barzakhiyatu ne. Sai ka tsallaka daga gidan duniya kabar ka ta shiga wancan, ko dai ka shiga watan room ko ka shiga sit room. Kun san sit room, kun san watan room? To shi ma wannan mu wuce. Jama'ar annabi, mugayyabatu waɗanda su ne sam'iyatu, su Allah ya kunshe a farkon ƙur'ani, allazina yu'minuna bil ghaibi, sannan yuqimuna tazo, sannan mimma razaqnahum tazo. Wannan shine farko al-imanul yaqini, allazina yu'minuna bil ghaibi, sannan ayyuka da imani ya fara a farkon aya. Alifun lamun mim, dalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin allazina yu'minuna bil ghaibi. Tauhidi kenan. Da wannan ne mabuta imani suka bambanta daga waɗanda Allah ya tabar da su. Wasu suka zama da hariyai, wasu zama ɗabi'iyai, wasu suka zama majusu, wasu mushrikai, duk da dukkansu mushrikan ne. Sadda kake jiran idan ka ya gani, ko hancin ka ya sheƙa, ko harshen ka ya ɗanɗana, ko kunnen ka ya ji, ko jikin ka ya taɓa, to ba za ka taɓa riskarsa ba. Domin shi allazina yu'minuna bil ghaibi yake buƙata. Sannan ya dora wannan sako, yuqimuna salata wa mimma razaqnahum wa kaza wa kaza, duk saƙon sai ya taho, sai an samu wannan sharadin a farko. Baka cikin wannan ayari, ba kai a duk saƙon.
Da fata an gane wannan. Waɗannan nau'o'i na ma'arifa guda huɗu da shehu yewa ijimali ce: ma'arifatu sani'i, ma'arifatu zati, ma'arifatu sifati, ma'arifatu af'ali, ma'arifatu sam'iyyat. Hiya al-arkanu allati buni alaiha da'aimul aqida. Dukkan aqida to kowanne da gun da aka aje ta akan waɗannan hudun, kamar da karatu zai zo a gaba. Jama'a, a ƙarƙashin waɗannan rukunai guda huɗu kowanne akwai reshe 10. Ma'arifatu zati tana da furu'u 10, ma'arifatu sifati tana da furu'u 10, ma'arifatul af'ali tana da furu'u 10, ma'arifatu sam'iyyat tana da furu'u 9. To a nan akwai karatu mai faɗi, zan ba ku zaɓi, ko dai mu yi da haka na gane ko mu yi da haka na tara. In za mu yi karatun da haka na gane, sai mu bi su ɗaya, biyu, uku, mu ɗau ma'arifatu zati, mu bi ƙarƙashin rassanta ɗaya bayan ɗaya, mu fige ganye-ganye. Bayan mun gama nan, iya lokacin da ya ɗauka, sati ɗaya ne, wata ɗaya ne, shekara aka yi, mu roƙi Allah ya ara mana numfashi mu ga ƙarshen karatu. In mun fito daga wannan kogin, sai mu kuma tsunduma a kogin ma'arifatu sifati, kuma mu shiga cikin rassansa 10, kusan bi da ƙazaza. Kwana ɗaya aka, sati ɗaya aka gama, wata ɗaya aka gama, shekara guda aka yi, Allahu alam. In mun gama da ma'arifatul sifati, sai mu dawo ma'arifatul af'ali, mu shiga cikin rassanta 10. Ita ma in mun gama daga nan, mu faɗa ma'arifatu azzati bisan iyati. Ga yadda suka yi bayani. Rukuni na farko, sanin Allah ta kan sanin zatinsa. A ƙarƙashin wannan ma'arifar akwai ma'arifatu kauni ta ala mawjuda, karatu ne na ɗaya kenan. Na biyu, ma'arifatu kauni ta ala ƙadiman, karatu ne. A ƙarƙashin ƙadiman akwai azaliyan abadiyan, azaliyun abadiyun, azaliyun abadiyun. Rukuni na biyu ne daga rukunan tauhidi. Wannan tambarin da ake bugawa Shehu Muhammad Bello, Amirul Muminina, wanda kuke cewa aka yanka aka fede aka bai zangina fata da ya yanka da ya raina, ba haka suke faɗa ba. Cewa suke azaliyun abadiyun, azaliyun abadiyun, azaliyun abadiyun. In kuma sun juya suna innaka abdun, innaka abdun, innaka abdun. In ce kuma can masu karɓa su juya, la ta takabbar wa la ta tajabbar wa la ta ta'azzam, haka suke faɗa. Da haka ana buga masa tambura yana rusa kuka. Kun ji wannan? Na uku, ma'arifatu kauni ta'ala laysa bi jawharin, laysa bi jawharin yatahayyazu. Wannan tana ƙarƙashin ma'arifatu zati, ita ce reshe na uku. Reshe na huɗu a ƙarƙashin ma'arifatu zati, ma'arifatu kauni ta'ala laysa bi jismin murakkabin min jawahira. Shi ma karatu ne, duk za mu da mu bi su in kuna buƙata. In kuma mu wuce sai mu bar ato. Sanin tafsilin ba dole ba ne, sanin a dunkule shine wajibi, sanin tafsilin kuma wannan kifa'i ne, wani zai ɗauke wani. Reshe na biyar, ma'arifatu kauni ta'ala laysa bi aradin qa'imun bi jismin, shi ma karatu ne. Reshe na shida, tanzihu ta'ala anil ikhtisasi bil jihati sittati, yana ƙarƙashin ma'arifatu zati. Sai ka tsarkake Allah daga samuwa cikin ɗayan jihohi shida. Shidan nan su ne sama, ƙasa, gabas, yamma, kudu, arewa, duk ciki baya ciki, babu ɗaya da yake ciki, domin ya kasance kafin su, su kuma bayi ne halittattu. Zatinsa ya fi ƙarfin sauka cikin halittaccen bawa. Baya sama, baya ƙasa, baya kudu, baya arewa, baya gabas, baya yamma. Shi ne ma'anar babu jiha da za ta ritsa shi, babu gaba da za ta haɗa shi, ba jijiya da za ta riƙa shi. Bai da zamani, bai da makani, bai da ƙarari, bai da gaba, bai baya. Zatinsa ba shi ba sa kaya, don ba jiki ba ne. Kun ji wannan? Reshe na bakwai, Ma'arifatu kauni ta'ala mustawin alal arshi bil ma'anar lazi arada. A ƙarƙashin ma'arifatu zati dole ka san Allah ya yi istiwa'i kan al'arshi, dole ne, kuma dole ka yi imani da wannan. Kana Musa ta ka kafirta, sai dai kuma dole ka tsaya inda ya tsaishe ka. Ya yayi, a ina yayi, ya zai yi, ya ake yi, babu ruwanka, babu inda ya tambaye ka. Inda wanda ya san gun ya zo ya gaya in tuba. Alayhi istawa kaifastawa laisa arshuhu bi hadha da rafi halikatuhu haira. Shi al'arshin kansa bai sanya aka istiwa'in ba, balle kai, balle ni, balle shi, balle ita, balle su, balle mu, balle kowa. Shi ma al'arshin bai sani ba. Wata magana ce ta fada kawai, abin da ake nema yi imani, kai imani ya istiwa'i kan al'arshi. Ya yayi bai sa ka ba, bai tambaye ka ba, bai ce maka ba. Shine bil ma'anar lazi arada. Yayi istiwa ya ma da ma'anar da ya nufa, shi kadai ya san yaya istiwa yake. Kana cewa da hannu da kafa istaqarra ala irta, wannan dukkan kan bani. Kun ji reshe na bakwai? Reshe na takwas, ma'arifatu ajzil idraki an darki haqiqati. Ka san kai kayi kaɗan, ka san waye shi, sai dai ka riski gwargwadon yadda ya nufa, ka kewaye da sanin haƙiƙar kat gashi kaza ne shi, baka isa ba. Indai sai da Abubakarin ibn Abi Quhafata Siddiqu yana cewa al'ajzu an darkil idraki idrakun wal bahsu fi zati Allah ta'ala ishrakun. To kai waye zaka yi idrakin haƙiƙa? Ba za ka iya ba. Ka yadda baka san shi ba, ba za kuma ka iya sanin ya yake ba. To alamar ka fara sanin sa ce. Daga nan da kake ganin kai ka san shi, ka kiwo da sanin sa, to kana cikin yan alif an baki. Jama'a, wa kaunuhu munazzihan an jihati la yamna umir yati bil ayn. Ku ji wani abu, kasancewarsa baya cikin jihohi shida, kuma wannan bai hana a gan shi. Baya sama, baya ƙasa, baya gabas, baya yamma, baya kudu, baya arewa. To a hankalta sai ka ga ba zai gani ba, dan dai sai dai ko ka gan shi ta gabas, ko gan shi ta yamma, ko ka gan shi a ƙasa ka leƙa, ko ka ɗaga kai ka gan shi, ko ka waiwaya, ko damanka ko hauninka, ko ku ka gan shi dingin a gabanka. To kowanne a cikin jiha ne. To inda gazawar take kan sanin haƙiƙar kenan. Baya sama, baya ƙasa, baya kudu, baya arewa, baya gabas, baya yamma, kuma za a iya ganin sa. To a ina? Sai kaga wannan tunaninka a nan kaf zai tike. Shine ma'anar faɗin dannan sanin masu sani kaf ya tike sai burbuɗi, waɗansu tafki, wasu kogi, wata tekun maliya. Sai dai kawai bayi su maishe da sanin gun mai sanin, su tabbata, su gaskata, in ban da sarkin da ya yi annabawan da ya san shi sai shi masani. Kun ji wannan? Wannan shi ne reshe na takwas a rassa 10 da ke ƙarƙashin ma'arifatu zati. Reshe na tara, ma'arifatu kauni sifatihi wa in kanat mar'iyya fala surata laha. Na'am, yana da sifa, yana da sifofi wanda malam ke ce sifofinsa duk ba kamar namu ne ba, kazalika zatin samai ahmadan. Ina yin salami ga Ahmadu khairul wara Ramadan. Na'am, yana da sifa, sai dai kuma inda gazawar take sifa ce da ba kama, sifa ce da ba kama, ba a iya kwatanta ta. Mu a gunmu a hankalce irin sifofin da suke na hawadisu duka suna da kama, kowace irin sifa Da kamarta, to amma shi sifarsa ba ta da kama, don haka sifatun bila sura. Wannan na daga abin da hankalinka ba zai iya gane shi ba. Don haka gazawar saninka da gazawarka gabaran sanin, to a nan kayi sanin. Saboda me? Sadda ka san ka gaza gabaran ka sani, to za ka tsaya, ba za ka zama mujassimi ba, za ka zama cikin su o'o ba. Da su ba su san sun gaza ba, suke zaton za su iya sani, sai suka fada cikin wani babi daban. To in ka san ba za ka iya sani ba, za ka tsaya, to ka sanin ai, saboda kayi yadda aka ce ma. Wa kafa bil qiladati ma ahada bil jidi, duk abin da ya zagaye wuya a iya ce masa sarka. Aka ce maka ka sani, amma sanin nan shine ka san ba za ka iya sanin ba. Sai ka san ba za ka iya sanin ba, ka tsaya ka sani. Kun ji karatun ku jama'ar annabi? Wannan rukuni na tara shine ma'anar laisa ka mislihi shay'un. Domin idan ka ce sura shi ta take ba da kamata abu, duk sifa tana da sura. To ga wani abu wanda sifa ne, yana da sifa kuma bai da sura, to shine ma'anar laisa ka mislihi shay'un. Duk abin da shay'un ne to bai kama da shi ba, kenan shi sifa ce da bai ta da sura, balle kai karambanin kwatanta shi. Wata rana game da na sha gaya muku, muna hira da wani mai gadi. A hirarsa sai na fahimci hirar tasa sai ta nuna min lallai ana mankama. Magana Allah yake yi na sama na sama na sama. Sai na tabbata irin aƙidar waɗancan nan kace, amma shi ba wai da ya sani ba. Ta dama tauhidin awamu ne, kace Allah yana sama, wannan tauhidin gama gari ne. Da ƙarshe sai na yi wani abu wanda ina istighfari, a ta kai ni ga tambayar, ina ce maka kai a ganin ka ya girman Allah yake? Ce ko ya ce ai girman nasa ko ya ce ai idan ka wanda ya halarci waɗannan zama ai wannan abubuwan ma ai aiki ne. To dai yanzu yadda za a ce girman na ce ya yi ta jinjina kasa kwatanta, sai to mu ce kamar kwatanta kamar kafas a misali, ai sai ya nuna goron dutse. Wallahi sai ya nuna goron dutse, ya ce ina ga ta yi goron dutse. To dama ai ƙarshen ta kenan. Dama rashin sanin in garrahu tasmim wa ta'abbudu fanqud alayhi bil ula tahawwadu. Kun ji na tara na goma a ƙarƙashin ma'rifatu zati, ma'rifatu anna jami'a ma taqaddama, kasancewa duk abubuwan nan da aka faɗa sifofin nan tara, sifa kaza sifa kaza nan tara, to a cikin kowace ɗaya wahidun yake, ahadun yake, fardun yake, bila sharikin yusharikuhu fiha, a kowace ɗaya daga goma. To sanin ɗayantakarsa da zamansa ƙwal da kasancewarsa tal a sifofin can tara shine cikon goma a ma'arifatu zati. Ma'arifa wadda ake riskarta da koyo, domin kuma ma'arifa ta haƙiƙa wadda ta ɗanɗano ce, kuma wannan tsakaninka ne da shi ba a shiga. Wattaqullaha wa yu'allimukumullahu, wannan ba malami a ciki. Yu'allimullahu bitaqwa minan nasi man sha'a ta'limahu min ghairi qirdasi wala hudurin lada shaykhin yu'allimuhu wala munazaratin fi idayyin barasi. Kawai kai da shi zaunar da kai ta dura mai ta dura mai ta dura mai in ya ga dama. Kadai yake jallaba a gama gwani yake ambatansa zuma idan ya so ka kan ajima kai ka cikin sa kuma. Wannan shine rukuni na ɗaya. Za mu dawo mu sharhance su harfan harfan in da buƙatar haka. Wannan shi yasa nace muku in za mu sharhanci alguniya sharhi mudaqqaqi muhaqqaqi harfi, Za ta kai mujalladi 20. Dan a nan za a iya mujalladi ɗaya a nan gun. Shafi 500 da gudu za a rubuta su. Rukuni na biyu jama'a, ma'arifatu sifatin lahi ya take, mai rassan ƙarƙashin ma'arifatu sifatin lahi ga su. Na ɗaya, ma'arifatu annahu sani'un alimun qadir. A ɓangaren sifa kenan, ka san sani'i ne, masani a cikin sana'ar, mai iko kan yin sana'ar. Wannan kowanne zaune yake da gindinsa, amma suna ƙarƙashin reshe na ɗaya. Na biyu, ma'arifatu annahu muhitun bi jami'i makhluqati. A ɓangaren sifarsa ya wajaba ka san wato shi Ubangiji subhanahu ta'ala alaƙarsa da bayi ihada, kewayewa yayi da su duka, kuma kewayewar ita ma ba da kaifiya ba. Da haka ba cikin sama ba cikin ƙasa, dan ci muhidun ne bil kainati. Inna Allaha bi kulli wa kana Allahu bi kulli shay'in muhida. Ina ka kai wannan aya kake magana yana sama, kana lalibansa a sama, shi ko ya ce na kewaye da ita. Wa kana Allahu bi kulli shay'in, sammai na cikin shay'u ko ba sa ciki? To wannan shine rukuni na biyu. Rukuni na uku ko kureshe na uku a rukuni na biyu, ma'arifatu kaunihi hayyan hayatan kharijatan an haizil waqti. Ku ji da kyau. Reshe na uku cikin far'i na cikin rukuni na biyu a ma'arifatu as-sifati, kasancewa Ubangiji raye yake, amma rayuwa wadda ba ta cikin da'irar lokaci. Fala dahara wala qarna wala sanata wala shahara wala usbu'a wala yawma wala lailata wala sa'ata wala daqiqata wala diqqata li hayati. Wannan su ne ake cewa waqatu. Alwaqatu yana fara da diqqa, ya tafi daqiqa, a samu awa, daga awa a samu kwana, daga kwana kwana da yini, da kwana da yini a samu sati, daga sati a samu wata, daga wata a samu shekara, daga shekara a samu ƙarni, daga ƙarni a samu dahari, daga nan sai duhur. Duhura, in Allah ya ce duhura to magana ta kare. Kuna ji alƙur'ani in yi zance na ce duhura wala hu azabun wasir. To duhura ɗin nan ka koma gefe. Yawmin ne kana miqdaru 50 alf sanatin mimma ta'uddu, kuma duhura hankalinka ya zai gane wannan. To baya cikin haizin duhur, balle ya shiga cikin qurun, balle ya shiga cikin sanawat, balle ya shiga cikin shuhur, balle ya shiga cikin sa'at, balle da ka'id, balle diqqat, bai cikin ɗayansu. Don haka ba za ka ce Allah ya daɗe, har shi ba daɗewa a gunsa, ya daɗe, ɗan shi ba daɗewa ba a cikin zamani yake rayuwa ba. Don haka agun Allah da ranar da ya halicci Annabi Adamu da yau duk ɗaya ne. Shi ya za ka ya ce iktarabatis sa'a, masanan zai ce iktaraban nan shi kaɗai ya sanya abin yake. Wanda shi agunsa iktaraban nan in za a shekarar biliyan nan gaba ma iktaraba ne. Don mi shi iliminsa ba da aukuwar abubuwa yake ta'allake ba, da zatin sai yake ta'allake. Shi agunsa yanzu alƙiyama an yi ta an gama, ‘yan wuta na wuta, ‘yan aljanna na aljanna. Ku ne kuke zaman jira, amma shi agunsa an yi an gama. Karatun da zurfi. Wani arifi da ya dilmiya a irin wannan kogin kansa bindiga yi. Wani arifi kuma da ya karanta kaunu a cikin ɗan adam ya ga duk halitta, ya shiga cikin shaɗafu yana cewa dawa uka fi ka wala ta'lam wa da'uka fi ka wala tashuru wa taz'umu annaka jismun sagirun wa fi kan dawal alamul akbar. Duk halittar samman da ƙasan ya haɗe ta cikin ka. Wata rana annabi ya magana alƙiyama, ya faɗi ahwalu na alƙiyama da yadda Allah zai haɗa mutane a cikin ƙubbar baitul muqaddasi, awwaluna wal akhiruna, al'insu wal jinnu mukallafatu, gaba ɗaya za mu haɗu cikin wannan ‘yan ƙubban mai fentin gwal za ta cinye mu dun mudu. Amma yanzu ba ta cinye masu sallar juma'a, ran kiyama za ta cinye duk duniya.
Sai wata tsohuwa ta ce yanzu wannan ƙubba ta Baitul Maqdis ta taɓa zuwa, ta ce ya Rasulullah, ya za ta ɗauke ko da iya mutanen Madina? Ya ce ki a hankali ya tsohuwa, in kika motsa kishinsa sai ya alƙiyamar a ƙwayar idanki, kuma a ƙwayar idan naki a yi a gama baki san anai ba, kina ta harkarki, kuma ana alƙiyama a ƙwayar idanki baki san anai ba. Da wutar da aljanna duk ya sa ta a cikin ƙwayar ido, wannan rugugin da attabun na mala'iku duk ai ta yi a cikin ƙwayar ido. Kuma shi mai idan, wato abin da ya sa ce ido shine aka ce bai san tsaguriya, bai yadda da bako ba, ko ya ai kura ta shiga sai ga ana mutsaka ana, to sai yayi a idan ba a san ane ba, la haula wala quwwata. Dan haka Allah lamarinsa ba kankani ba ne, abin da kawai shine ka yadda ba za ka iya saninsa ba shine saninsa. Reshe na huɗu daga cikin rukuni na biyu, ma'arifatu kaunihi muridan li af'alihi la murgaman alaiha. A ɓangaren sifatu kasancewa duk aikin da Allah yayi ganin dama yayi abu, kakkace ga dalili ga yadda aka ga balle fa maganar tilasta zo, baya dan baya da ba dan baya idan balle ya idanta. Ku gane wannan shine rukuni na huɗu cikin, wato reshi na huɗu cikin rukuni na biyu daga rukunai huɗu na ma'arifatul lahi. Ma'arifa dila istidlaliya istishhadiyya, ba ma'arifa tilqa'iyya zatiyya. Wannan ba a karanta ta a takarda, ba a duba ta a takarda, ba a karanta ta wannan. Kawai ka je kai ta ƙoƙari, ka je kawai ka ce ba kowa sai shi, shikenan sai ya ce ba kowa sai kai, ya ta maka gara, ya ta maka liyafa, kuma yana cike ina wanda zan wa liyafa, bayina na halice ku dan ku sanni, ba mai sanya sanni ne. To shine ake faɗa gwargwadon ƙoƙarinka, gwargwadon kyan saninka. Allah ka samu zama cikin makusanta. Reshe na biyar, kaunu ma'arifati, wato kaunu ma'arifatihi ma'adiratan, ma'arifatu kaunihi sami'an li aswatil makhluqati wa harakatihim basiran li azwatihim. Kasancewa wato wannan ji na Ubangiji da gani na Ubangiji a wajen riskar motsi ko sauti ko jiki ɗaya ne. Kai abin da aka lafzanta da kunna kake jinsa, ba ka iya jin lafazi da ido don ba a ganinsa. Abinda kake gani da ido kunnanka ba zai iya ganinsa ba, sai da in zance yayi ka ji zancen. Da za a rufe idonka yanzu ka daina ganina. To shi zatin Allah ba da gaba yake riska ba, don haka da saninsa da jinsa da ganinsa ta'allake suke da duk kowace sifa baki ɗaya. Wannan wani karatu ne shi ma mai zurfi. Na shida, annahu ta'ala mutakallimun laysa bifamin. In an ce yana zance, sifar zance, to kaka kawo baki, kawai sifar zance ce a jikin zati, amma ta da gabar furtawa. Kun ji na shida? Na bakwai, ma'arifatu anna ilmahu qa'imun bi zati laysa muta'alliqan bil ma'lumi, laysa muta'alliqan bil ma'lumi. A babin sifarsa kasancewa ilimin da ake faɗa na da shi to muta'alliki ne da zati ba da abin sani ba. Kun gane me ake nufi? Idan Allah ya san misali akwai ni bayan na samu ko da yayi ni, wannan sai ya bayu ga cewa kafin yayi ni bai san da ni ba kenan. Ko san da ya zama babu kai kafa ku zai zama kafa ku gabaransa. A'a, saninsa da kai kafin yayi ka ne, kuma daidai ke da bayan yayi ka, kuma daidai ke da bayan babu kai.
Dan sanin ba ta'allake ki da kai ba, ta'allake da zatin sa yake. Ba alaƙar, ba abin da ya shafi sanin sa da kai, ko da kai ko babu kai, ya san ka tafsilan, da halin sadda ba kai, da halin sadda yayi ka, da bayan ka gushi. Sanin sa da kai muta'alliki ne da zatin, ba da kai ba. Wannan magana ce babba. Sanin wannan na daga cikin furu'u na sanin Allah a babun sifa. Masu zancen nan na tauhidin rububiyya, tauhidin uluhiyya, sun bar Allah ma ba su san shi ba. Shi yasa za ku ga wanda ya gurfana a gaban dattijo irin sarkin yaƙi, dattijon da ya kasance tun yana da shekara Nazmul Kubra, tsofaffin da suka nakalci Nazmul Kubra gun waɗanda suka nakalci Nazmul Kubra, yaya za a yi fushina da naka ya zo ɗaya sadda ake cewa Allah gida uku ne, yadda ake kirkira wannan wasannin? Domin me? Ni ina da ma'arifa ta hakika wanda yake wannan magana ma bai san inda aka nufa ba kwata-kwata, yana buƙatar a zaunar da shi a sake biya mai an baki wozan alif lallan haƙuri. Sai sa sai ga mun zafafa. Na'am, dole mu zafafa, saboda gwargwadon iko dukkan mu a sanin kuskuren da ake yaɗara wanda kai. Wa qadar kulli ilmi bil ma'lum. An ji wannan? Na bakwai, ma'rifatu anna ilmu qa'imun bi zati laysa muta'alliqan bil ma'lumi. Na bakwai kenan. Na takwas, ma'rifatu anna hayatahu muta'alliqatun bi zati wa laysa biz zamani. Rayuwar Allah da zatin Allah ta ta'allaka, ba da zamani ba. Da haka baya dadewa, baya kuruciya. Allah baya dadewa, Allah baya kuruciya. Saboda me? Rayuwarsa da zatinsa ta ta'allaka ba da zamani ba. Da ni da kai da su da ku da kowa, rayuwar mu ta ta'allaka da tafiyar zamani. Dukka ta buga ta samar da dakika, dakika ta buga ta samar da sa'a, sa'a ta samar da dakika, dakika ta ba da sa'a, sa'a ta ba da usbu'i, usbu'i ya ba da shahari, shahari ya ba da sana, sana ta ba da karni, karni ya ba da dahari, daga nan a shiga dukura. To shi Allah babu dukka, ba dakika, ba sa'a, ba shahar, ba sa'a, yana raye ne, muta'alliqar rayuwar tasa tana ta'alluki da zati. Da haka gun Allah ba dadewa, ba yanzu, ba tsufa, ba ƙuruciya. Ba za a ce ai ya daɗe, a kai ne da kake cikin ƙirga ka daɗe, shi ba a cikin ƙirga yake, hukunsa babu daɗewa. Ku fahimci wannan da kyau. Reshe na tara daga cikin rukuni na biyu, ma'arifatu anna iradatahu muta'alliqatun bi zatihi wa laysa bil muradi. Nufin nasa ta'allake ke da zati ba da abin nufin ba. Wannan dan ku ganewa, misali manomi ya aje garmarsa, ya aje fatanyarsa, ya aje sangwaminsa da sauran duk ya tanadi kayan noma, amma bai da damar yayi noma sai an yi ruwa, domin iradar tasa ba za ta tana ta'allake da saukar ruwan sama. Sai ruwan sama ya sauka sannan ya samu damar zuwa ya tada kunya, in ma ya tar bai sauka ba wahalar banza. To shi yin Allah ba haka yake ba, ba ya ta'allake da muradi, ta'allake ke da muridi. Muridun la muradun, wa iradatuhu muta'alliqatun bizati wa laysa bil muradi. Baka da wani ɗaya ko a'a ko wani asara, dan haka yayi kowa da ganin dama tsantsa, ba da wani sababi ko dalili ko bukatuwa zuwa ga yin ba. Da haka yake cewa in ya sha yuzhibukum wa yati bi khalqin jadid wa ma zalika ala Allah. Saboda me? Da nufinsa da ikon yin ba su da ta'alluki da mu, da zatinsa suke da ta'alluki. In ya ga dama kawai sai bindige mu duka. Shi yasa ake cewa ya ce ‘yan wuta, muminai ‘yan wuta, muminai ‘yan aljanna, kafir ‘yan wuta. Masana suna bagiya suna cewa ka bar abin a haka, saboda in ya sauya a cikin adalcinsa daidai ne. Sai sai ke cewa ka bar abin a haka, suke magiya. Malam kuna ku je na faɗa, kuna sha'awar sanin Allah, ya ce zama a gefe-gefen wani lokacin ya fi daɗi, sai kai ta wasan yara. Yaro zai zo ya ja gemun babansa ya ɗauke masa hula sai ya fashi da dariya. Amma kai ɗan uwa ka je gun aikinka ka dawo ka tadda babanka ka ɗaukan masa hula, rigima za a yi ranar. Ranar ka bar gidan wata tsohuwar ta ma ka jawo mata, saboda me? Kai ka san me kake. To ya ce in aka san shi haka abin yake.
Wanda ya san shi ya fi kowa tsoronsa. Kai sai ka ta abin da ka ga dama saboda kai ɗan jariri ne. Amma wanda ya balaga a ma'arifa, haɗarin abin ya girma. Shi ne shi wasu nabani ke cewa lausha a kasal amra lam ya'adu adlahu walakin bi fadlin min huna ya akisul amra. Saboda girman ma'aiki. An ji da kyau. Na goma, ma'arifatu anna kalamu muta'alliqun bi zati wa laysa bil hayati wal lisani wash shafataini aw as-sauti aw ghayriha. In an ce kalamu, to ka san kalamu din muta'alliqun ne bi zati, ba da ala ba. Bai buƙatar karankarmu, bai buƙatar harshe ko labba ko fidda sauti. Dan ba irin ka ba ne zancen, ba irin nawa ba ne, ba irin naka ba ne. Wannan rukuni na biyu kenan daga rukunai huɗu. Rukuni na uku, ma'rifatu af'alillahi. Ma'rifatu llahi ta fuskacin af'alu, ita ma ƙarƙashin ta akwai furu'u 10. Na ɗaya, ma'rifatu anna kullu hadisin fil alami fa huwa sun'atuhu wa ikhtira'uhu. Kasan duk wani abin da aka kera a ban ƙasa, shi ya kera abin, ko kerawa mubashira ko kera ta taskhiri, ya huwa ce ayi ko shi yayi kai tsaye. Na biyu, ma'arifatu an nakhtira lil harakati la yamna'u min nasb al af'ali ila al ibad. Inda wandarancin yake, shi ya huwace kai kuma ya ce kai kai ya ma hukunci kai. Huwacewar ba ta hana ya zama kai kai, cewa da nufinsa da huwacewarsa da ƙudurarsa kai kuma naka ne ya hukunta ka da shi. Na biyu kenan. Na uku, ma'arifatu kauni subuti nisbatil af'ali ila ibadi la yamna'u min kauniha muradatan lillahi. Wani abu mafi wuya daga wannan, ya huwace kayi ya nasabta ma kuma ya hukunta ka ko kyakkyawa ko mara kyau. Wannan hukunta kan bai kora cewa yin da kai da nufinsa kai. Bayan huwacewar nufinsa ne shi ya so ya yadda ka yin, da baka isa ba. Naka ne aikin amma shi ya nufi yin. Wannan shine na uku. Na huɗu, ma'arifatu anna jami'al af'al allati kallafa Allahu biha al-ibada aw nahahum anha falaysa lahu fi zalika maslahatun tahussuhu. Ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza, a bar kaza, a bar kaza, a bar kaza, bai da maslaha a yin ko a barin. Da yin da barin duk ɗaya ne a gunsa. A gunsa ba maslaha cikin yin ko barin. Wa inna mal maslahatu fi zalika hasatun bihim wahdahum. Maslaha taka ce kai da aka ce kai, ko kai da aka ce ka bari, amma shi bai da maslaha a wannan aiki. Na biyar, ma'arifatu anna ta'aziballahi lil asi la yunaqidu kaunahu ta'ala man aqdarahu ala al-fi'li. Azabtar da wanda ya saba bai kora cewa yin aikin ikonsa ne ya ba da damar yi. Waccan daban, wannan daban, sai mun zo sharhi. Magana azabtawa ce, wancan nasabtawa. Nasabta daban, azabtawa daban. Na shida, ni'imtawarsa ga wanda ya da'a bai nuna shi ne ya yi da'ar, da'ar ta wanda ya ni'imace. Ni'imtawar daban, nasabta aikin daban, azabtawar daban, nasabta aikin saban daban. Kowanne zai zo a gun sharhi. Sannan ma'arifatu kaunihi fa'alan lima yuridu. Na bakwai kenan, ka san shi mai iko ne kan duk abin da ya ga dama. La yahillu bi hikmatit tashri'i, cewa mai yin abin da ya ga dama ne, kuma suka ce wannan ka sani, ka kwan ka sani da kwanan sanin wannan ka kudere bai ɓata hikimar shari'a. Domin daga nan aka samu waɗanda su kuma suka balle, wannan ake cewa da su murji'a. In dai fa'alu ne lima yuridu, abin da ya ga dama zai yi. Daga cikin abin da ya ga daman nan zai iya azabta wanda ya mai da'a, zai iya ni'imta wanda ya saba mai. Suka ce to su ba za su abin da suka ga dama za su, don shi ma abin da ya ga dama zai yi. To shi kuma ya shirye ka sosai. To karcewa abin da ya ga dama yake ya sa ka ɓata hikimar shari'a. A zama mai ladabi ga sa wasa da hana wasa. Kar ka kalli mai yin yadda ya ga dama ne Ka ce to ai shikenan, ko ma na da'a ba garanti, da haka abin da na ga dama zan. Kana haka to shedan ya ci riba da kai. Na takwas, ma'arifatu anna min al-ja'iz fi haqqi ta'ala an yukallifa al-ibada ma la yudiquna. Allah ya ce la yukallifu Allahu nafsan, to wannan ababin adalci ne, ababin hukunci zai iya dora wa kowa abin da ya ga dama, ko ba za ka iya ba, halan ne a haƙƙin Allah, sai dai ababin adalci ya tausasa ya ce la yukallifu Allahu. Kakkaza ci ladin nan ta nafi ce, ba ta nafi ba ce. Wannan na daga cikin rukunan da ya wajaba a kudirci a cikin rukuni na uku daga rukunai huɗu na ma'arifatul lahi. Na tara, ma'arifatu kaunihi qadiran ala kulli shay'in la yadkhulu fi zalika zati, cewa mai kudura ne kan duk abin da ya ga dama, to ka san banda zatinsa cikin shay'u din. Inna la ala kulli shay'in qadirun, to banda zatul lahi ba zai iya yin wani Allah ba, ba kuma shi yayi kansa ba. Ƙudurar wannan a haizin ka'inatu ne, banda mukawwinul ka'inatu wanda shine zatinsa. Wajibi ne ka san wannan a zatin Allah. A babin sifofi a rukuni na huɗu, lamba ta tara, lamba ta 10, ma'rifatu anna ma'rifatihi ta'ala wajibatun bi shar'i wa laysa bil aqli. Kasancewa saninsa wajibi ne da nassin shari'a, domin shi ya ce a san shi, da bai ce a san shi ba da bai zama dole a san shi ba. Wannan ash'ariya ce, amma abun maturidiyya sanin Allah wajibi ne da hankali, ko bai ce a san shi ba dole a san shi. Kuma shi ma mazhaba ce muharrara sayyiya maturidiyya. Wa asbata al-kasba wa anna al-ma'rifa wajibatun fi shar'i summat sifa. Wannan na daga cikin gurare bakwai da aka samu saɓani tsakanin maturidi da ash'ari. In banda wannan gurare guda bakwai, ash'ariya da maturidi abu ɗaya ne. Wata ran muka yi wannan da wani malaminmu, babban malamin aƙida ne a Baghdad, ana ce masa Sheikh Abdulrahman Abdul Malik Abdulrahman Sa'adi, babban malami ne na aƙida. Wata ran sai mana muhadara a jami'a, yana ta shi in zai muhadara malami ne babba, wato wani abu suke yi ba irin namu na nan ba, manyan malamai da suke cikin gari masu ilimi tunjim da ba su yi karatu mai na shaida ba, ba sa da ahaliyar zuwa su koyar a jami'a. To abin da suke a Iraki, ana ruwa a irin waɗannan malamai a yi tsari da su, a roƙe su alfarma, sai a dinga tara musu ɗalibai a hall su zo su ba su muhazara. Mun fa'idanci da wannan fiye da abin da ake mana aji. To amma abin sha'awa, Sheikh Abdul Malik yanzu shine mufti na Iraki gaba ɗaya bayan mutuwar Abdul Karim Biyara rahimahullahu al-mujtahidul mutlaq. Sun ce da mutuwarsa mujtahidi na ƙarshe mutu a dai zahiri a Bagadaza. Sheikh Abdul Karim Biyara na baro shi yana da shekara 130, amma bai daina ba da karatu ba, hakorinsa ɗaya bai faɗi ba. To Sheikh Abdul Malik shine ya zama halifansa yanzu. To sai ya ba mu muhadara akan mas'alar wato sifofi, sai yake magana cewa ash'ariya da maturidiya ibaratun an shay'in wahid la yakhtalifani fi shay'in ma. Ni kuma iya sani na tun ina ƙaramin yaro a makarantar shan shayi ta dare an biya mun sun saba abu bakwai. To tun da yake abu ne zuwa ne dan na karu, sai na daga hannu na ce to amma alagata malam ina da tambaya. Akwai wani malami na ya ce mun sun saba abu bakwai, ya ce ash'ari da maturidi, na ce, ya ce a wani gunni, sai na ce, ya ce jawazu listisna'i qala al-awwal was-sa'ad wash-shiqa'u la yubaddalu wa asbata al-kasba wa anna al-ma'rifa wajibatun fi shar'i thumma as-sifa ka khaliqiyatin wa raziqiha hadisatun yaqulu al-ash'ariya wa bil jawaz lis-saga'ir ala al-anbiya wa ma li kafirin ala. Sai ce da ni a ina kasa waɗannan baituka ina suke, sai na ce a Nazmul Kubra. Ya ce Kubra ta Shehu Sunusi, na ce ita ce waye mata nazmi, na ce Sheikh Dahir Ibrahim al-Gazargari. Ya ce ɗan wata ƙasa ne, na ce Najeriya, haifaffen Borno. Wallahi malam har na dawo yana mun waya kan Nazmul Kubra, yana son ganin ta da idansa.
Ya ja ni a jiki da kyau daga wannan abun. To saboda haka wannan na daga cikin wurare guda bakwai da suka saba. Na rukuni na huɗu, to jama'a ban san ba saboda lokaci, bar mu haɗe na hudun. Ma'arifatu samiyati, shi wannan reshe tar ne ƙarƙashinsa. Na farko, ma'arifatu jami'i ma akhbarat bihi ar-rusul min al-mughayyabati ijmala. Ka san duk abin da rusul suka ba da labari na daga mugayyabatu ka kudire shi. Wannan shine na ɗaya, ijmalan a dunkule. Sannan a cikin mugayyabatun kuma rukuni a reshe na biyu, ka san kullu ma huwa qadarun maqdurun li kulli mukallafin tafsila. Duk abin da a cikin mugayyabatu an kadarta wa mukallafi shi, kaddara ce a bar kaddara ga mukallafi, to wajibi ka santa tafsila. Kamar me? Shine reshe na uku, ma'arifatu ma ba'da al-maut min al-ihya'i fil qabr. Wannan qadaran muqaddaran ko maqduran li kulli mukallafin. Menene ke bayan mutuwa? Wanda na ɗayan surayawa shine rukuni na uku. Na huɗu, su'alu munkarin wa nakir. Ka san shi ka kudire shi. Za a tashi mamaci a kabari, mala'iku biyu za su yi tambaya, za su masa interview, sunansu Munkaru da Nakiru. Na biyar, na'imul kabari wa azabi. Cikin kabari akwai ni'ima, cikin kabari akwai azaba. Allah ka ni'imta mu kabarinmu da lahiranmu da duniyarmu, ka tsare mu azabarka duniyarmu da lahiranmu da kabarinmu. Na shida, ka san abin da ya kunsu ƙarƙashin alhasharu wan nasharu, taron alkiyama da kuma yadda za a rarraba ayyukan alkiyama. Na bakwai, mizani, da abin da ya kunsu ƙarƙashin mizani na koyarwar shari'a. Na takwas, siraɗi, da abin da ya kunsu ƙarƙashin siraɗi na koyarwa. Na tara, aljanna, wanda mafi girman abin da ke ƙarƙashin iliminta batun tafki. Za mu yi karatu a gun. A nan din nasibi ko ya shiga aljanna sai ya fito. A gindin tafki za a aje sikelin auna awan duk wanda yake ‘ya'yan manzan Allah ko ya zalunci ‘ya'yan manzan Allah, ko ya shiga aljanna sai ya fito kowaye. A nan karatun yake, magana aljanna karatun tafki babba ne, zan fidda shi duk abin da za a yi ayi. Kana da aure hadisi hadisi hadisi, ka san ‘ya'yan manzan Allah, ka kiyayi Banu Umayya, ka kiyayi zaluncin Banu Abbas, ka kiyayi mara musu, ka kafirta da minhajus sunna. Duk wanda ya mutu kan aqidar minhajus sunna na Ibn Taymiyyah, ko ya shiga aljanna sai ya fito wallahi. Wannan karatu ne zan fitar ma da shi daga madarar hadisai nan nagaggu kuma ingantattu na manzon Allah, dan ka kiyayi kanka tun a duniya, kar a je lahira kai uzuri, baka da uzuri. Sannan batun wuta, Allah ka tsare mu. Wannan su ne tara a ƙarƙashin rukuni na huɗu, wanda shine imani da mugayyabatu, ɓangaren istidlalatu, wancan kuma ɓangaren istishhadatu, ayatu da dalalatu. To ƙarƙashin wannan kuma karatu ne, kowace nukuda sai a ɗauke ta a bayanin ta dan jama'a su gane. To su shehi ya dunkule a karatun da muka la shabiha lahu la nazira lahu. To shehu bai rarraba su haka ba, domin ya kawo su ne a siyakin Qur'ani, yadda Qur'ani ya kawo su ratutu, shehu ya kawo su rututu. Gashi na fitar muku da su, kowace muka zo za mu ɗauko ta mu aje ta a gurbinta. La shabiha lahu la nazira lahu wala auna wala zahira wala sharika wala wazira wala nidda, kuduba na baki, wala mushira laysa bi jismin fayumassa wala bi jawharin fayuhassa wala aradu fayuqda wala zi tarkibin aw alatin wa ta'lifin aw mayatin wa tahdidin wa huwa Allahu lis-sama'i rafi'un wa lil-ardi wadi'un la dabi'ata lahu min at-tabai wala dali'a lahu min at-tawali wala zulmata wala zulmatun tazharu wala nurun yazharu hadirul ashiya'i ilman shahidul laha min ghairi mumassatin qahirun hakimun qadirun rahimun gafirun satirun mu'izzun nasirun ra'ufun khaliqun fatirun awwalun akhirun zahirun batinun fardun ma'budun hayyun la yamutu azaliyun la yafutu abadiyul malakuti sarmadiyul jabaruti qayyumun la yanamu azizun la yudamu mani'un la yuramu lahul asma'ul izam Wal mawahibul jisamu qada bil fana'i ala jami'il anami. Faqala kullu man 'alayha fan illa Allah, kullu man 'alayha fan illa Allah, wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. La ilaha illa Allah. Karatunmu na gaba, majmu'in wannan zance shine wato sharhinsa zai zo, wanda mun faɗe shi mujmalan cikin arkanu huɗu, uku uku ko uku goma goma, ɗaya tara, 40 ba ɗaya. Karatu ne babba. Kaznin mawjudan, shirki yana faɗa a cikin sharhin Ibn al-Hajib, italafu fi wujudi, ce hal shi wujudu din shin shine ainihin zati ko za'idun alal zati ne? A nan ne nake cewa gwamma mu wa kanmu adalci, dan a nan Shehu Ɗayar Fairan ma yayi nutsu. Na zamar kubra ta gwada rawar ƙasaita a nan. Malam in ya je tsaya kan Shehu Ɗayar Fairan ma yana cewa ya ke gwal a ƙarƙashin rairayi, da duniya ta san ka da ta yi hirarka. Shehu Ɗayar Fairan ma durratun tatar rimali, ko ku farki ne tsakanin wajibul mukini da wato wajibul wujudi da mumkinul wujubi, akwai farki. Wani karatu na huɗu ya ce rabi'u hali ashabul ahwali, in ji su biki ma'abota makamatu su suke iya shiga wannan rintsi, domin suna cewa sifatun nafsiya wujudu din wanda ita ce sifar farko, sifa ce ita kadai ce sifar zati. An ji ko? Fi wajibul wujudi laysat ainuhu wala ghayruhu, ba ita ce zatin ba, kuma ba daban ce daga zatin ba, dan ba ita ba zati. Kuma in ka ce ita ce zatin, an kewaye da zati, shi ku ba a kiwa da shi. Dan haka sai ya ce shine mazhabin Abul Hasan al-Ash'ari. An ji ko? Itlaqin wujudi cewa shine ainuz zati. To amma a nan wannan magana ta Shehu Subki, Shehu Dahir Fairamma yana warware ta. Ita ce mazhabin Ash'ari a farko, amma ba kan ta gamu da Allah ba. Mazhabin Ash'ariya take ga yadda take: lahu as-sifatul ula, sifatul ulan duka ciki hadda wujudu, cewa laysat hiya huwa wala huwa hiya wala gairuhu. To akan wannan Ash'ari ya gamu da Allah, ba akan ita ce ainuz zati ba. Aqidarsa ce ta farko kafin yayi halwa shekara 3 a masa kashafin haƙa'iku. Bayan ya fito daga halwa ta shekara 3 da yayi, ya zama mujaddadin karnin uku, kamar da shi ɗayar fairar yake faɗa a cikin nazmu: walal ari mujaddidan qad qama ba'da thalathati a awama, yubdilu ra'ayal itizal musbita mawad sunnati ta azbata atba'u tariquhum musha'a bi sunnati bi mazhabi sunnati wal jama'a. To ina motsa Malam Ali Hawasu yana tashi na, saboda wannan ita ce karatun shan shayi ake ce mai. Ƙa'ida ne da daddare kowa ya zo, dan an zuba malam shayi a ja a karanta, wanda kai gane ya gane wannan. To yana tashi na. Wannan sunansa karatun shan shayi. To yadda Shehu yake faɗa kenan. Da haka in kana son ka ga bayanin, mai shi ka zuwa ga can bakin, amma ban jin larabcin ka zai gane shi, sai dai koma na zamar kubra daga kan faɗinsa. Wannan karatun jumlatan in kana son ka same shi a waƙe, koma daga kan wa yustadallu bi musabbabin ala sababihi ka alamin lahu ala fazani yasluhani lil ma'arifi fi haqi azza wa jalla fa'arifi. Ka kora wannan baitukan guda 19 har zuwa inda ya ce idza arabta ma maza fa aqrabu ma yukhrijun naziru fihi al aqrabu ilayhi zaka nafsuhu kama nazal kadai ilmi lintifa'i fil azal bi akasi awwali wa ahadin mattahat sababuhu ala akhihi muftaqad iz lam takun fa kunta ba'd mujada bi mujidin iz la takunu mujada laha wa illa kana minhu amkanu ijadu ma minhu alaihi ahwan. Ka koma wannan gurin Karatun duk ya kunsu a cikinsu. An ji wannan? To saka Maturiya da Ash'ariya sun haɗu kan cewa wujudu kaso uku ne. Wujudu la awwala wala akhira lahu, shine wujudu na farko. Wannan wujudu ne la awwala wala akhira lahu? Wujudu zati jalla sha'anuhu, shine ma'anar faɗin al-awwalul akhir. Ya zai zama shine awwalu din, dan haka la awwala lahu, shine al-akhir, dan haka la akhira lahu, huwa al-awwal wal akhir. Sannan wujudun lahu awwalun wa laysa lahu akhirun, samuwar da take da farko amma ba ta da ƙarshe, ko samuwar da take da ƙarshe, ko ya yake ne? Wujudun lahu awwalun wa akhirun, yana biyu kenan. Wujudun lahu awwalun wa akhirun, wujudu samuwa da take da farko take da ƙarshe, wace rabuwa kenan? Ita ce alamud duniya, kamar yadda Allah jalla sha'anu yake faɗa, kama ba da akum ta'uduna, daga me ya fare ku? Daga rashi, za ku koma zuwa me? Rashi. Yace kama ba da ana awwala khalqin nu'iduhu, yadda muka faru na farko daga me? Rashi, za mu mai da shi zuwa ga me? Rashi. Da aka ita ce samuwa mai farko mai ƙarshe. Sai samuwar da take da farko ba ta da ƙarshe, ita ce alamul akhirati, rayuwar lahira, saboda dalilin faɗinsa khalidina fiha abadan, za a wanzu har abada. Ta yi farko ba ta da ƙarshe, wannan ta yi farko ta yi ƙarshe, wancan ba ta da farko ba ta da ƙarshe. A nan ne fata Taimiyatal Harrani ya ƙara samuwa ta uku, shi kuma ta huɗu, wadda ya ce hawadisu la awwala laha, kasantattu ba su da farko, nau'in hawadisu kadimi ne, la haula wala quwwata illa billah. Amma ba zan tsawaita ba nan ba ku a takeice, ya ishe mu mu kwanta mu bacci mu ƙyale shi da wannan bata nasa, cewa babu wanda a karnin 14 ya tsani wannan aqida ya kace-kace da ita irin Albani, ya fata-fata da Ibn Taymiyyah kai. Ku koma Silsilatul Ahadith Sahiha, juz'i na 1, shafi na 208 zuwa ƙasa, ku ga yadda ya fata-fata yayi raga-raga da shi. Wannan kada ya isa kada jahizatu qaula kulli habibin, karin ce shehu wani shehu a ce a Shehu Albani ya ce wannan abu da shehu da ba ma shehu ce wannan abu da Ibn Taymiyyah ya bai ba ji daɗi ba, ya saba wa nas, ya saba wa Alqur'ani, ya saba wa hadisi, ya saba wa ijma'i, ba gaskiya ba ne, yayi mai fata-fata. A duba Silsilatu Sayya an ji ko wannan shi ya bayu zuwa ga a yau suke taso da maganar musun wujudu, sifin wujudu. Kun san wannan abu? Suna cewa sifin wujudu babu a nassi, babu a hadisi, babu a Alqur'ani. Wujudin da ita ce aka gini zatin kai, wasu ma sun ce shine zatu din, wujudu din ita ce ainihin zati. Da shi kansa Ash'ari haka yake, daga baya yayi halwa aka haska mai ba ita ce ainihin zati ba, ginshiki ce a sifofin zati, amma laysat hiya huwa wala huwa hiya wala gairuhu, kuma suke musata a yau. To a nan abin da nake son rufe da shi, malamai sun gama mu aje nassi, aya, hadisi, ababun aqida fidira a gaba take da komai. Ai ko Allah zai magana ababun aqida da fidira yake, abala yanzuruna ila libili, libulu ba fidira ba ne, ba al'ada ba ne, wa ila samai wa ila aljibali wa ila al-ardi wa ila wa ila wa ila wa ila. Fidira ta haɗu kan wujudu duka. Da aka laisa yasihu fil azhani shay'un iza tajan naharu ila dalili. Jama'a, wani abu na ƙarshe da nake son ku kula da shi, suna son sai an samu wujudu cikin nassi. To ga wani abu da za ku cewa duk wanda ya ce bai yadda akwai wujudu ba sai ya ga wujudu cikin nassi. Wasu abubuwan manya-manya a addini babu su a nassi. Ina yawan baku wani misali da nake son hankalinku ya kula da shi. Wujudu cikin nassi, kamar misalin auren fiye da mace huɗu a nassi, duk kame-kame za a yi maka. Hadisi ɗaya ne wanda na kawo muku na Imam Ahmad da ifin hadisi, wanda kuma yana da ihtimali ma a ma'anarsa, hadisin Imam Ahmad dan Hanbali. Wai mun yi babban bako, to ban san makaratun zai yi ga malamin kudubut tauhidin ya zo, domin Wallahi ba dan ganin ido ba, ba wanda ya nakalci Nazmul Kubra kaf in ka cire halifa irin Shehu Musa al-Qasimi. Ba wanda ya nakalce ta gun dattijan nan irinsa. To kuma gashi wani a cikin karatun Allah ya kawo shi. To zan ce mai guri ya zo mai tabarma ya naɗi. In ƙara shi wannan jawabi in maza in sauka in barwa mai gurinsa. Jama'a, na sha faɗa muku saki auren fiye da mace huɗu ba shi a nasi, ijma'i ne ya hana shi. Ƙwarai kuwa, in dai nasi za a nemo babu, duk wanda ya ce na da shi wahala yake. Hana fiye da huɗu a nasi hadisi ɗaya ne kuma za'ifi, shi kuma a kafa halacci da haramci da maganar da za'ifin hadisi, illa ya zama sahihi, sahihin kuma da ba kaidi ba nassi, babu sabiki, ba sabiki ciki, akwai sabiki, saruɗan ne shida waɗannan. To ya za su yi da wannan? Amma ijma'in al'umma ya haɗu kai, yau duk an yadda wanda ya fiye da huɗu ya saba, ya yi laifi. Amma da yanzu tsohon nan sanda muka karatu na neji da aka ce ya auri 80, na ce da zai tire duk fasa su zai. Ƙarshen zance, shi fidira ita ce a gaba gun maganar aƙida. Da haka duk inda Allah ya maganar zati ko abubuwa irin waɗannan na aƙida sai ce liqaumin yaqilun, liqaumin yatafakkaru, liqaumin yatadabbaru, liulil albab, liman kana lahu qalbun aw alqasam aw huwa shahid, zuwa ƙarshe. Wanda ka ana nuna fidira gaba take da nassi a irin waɗannan mawaƙifu, musamman fidirar da aka yi ijma'i awwalan wa akhiran kanta, to baka da ikon keta siyajinta. Wani balaraben ƙauye ya ga kashin akuya, sai kawai Allah ya ja daga nan aka ja basirarsa sai ta tafi ga zati, sai ce alba'aru ya dullu alba'iri wal asaru ya dullu almasiri, fa sama'un zatu fijajin zatu abrajin wa ardun zatu fijajin ala yadullani ala sami'il basir. Sai tafiya musulunta. A wannan babin wasu ka tambayi Imamu Shafi'i, ina madalilu ala wujudi sani azza wa jalla, ina dalilin akwai Allah, samuwar Allah? Ga amsar da ya ba su, ku ji ta da kyau. Sai ce shajaratu tuti ya akulu haddawabu salasu, bishiyar tutu dabbobi iri uku na santa. Ta ɗaya dudatul qazzi, wato tsutsa ta alhariri, tana son bishiyar tutu. Ba tutu na Yarbawa na Sakwata ba, an ce tutu abin su kashi kenan. Tut bishiya ce tana yaya. Ya ce akuya na son bishiyar tut, barewa na son bishiyar tut. Ku ban labari, ta akuluha dudatul qazzi fa yakhruju minha maza. In tsutsar alhariri ta ci itaciyar tutu, me take fitarwa daga itaciyar? Sai suka ce masa al'ibraisamu, wato alhariri take fitarwa. Sai ce to ɗaya kenan. Wata akulu min hashatu fa yuhlabu min hamaza, akuya kuma da take cinta in ta ci me ake tatsa daga akuya? Suka ce masa allaban nono. Sai ce biyu kenan. Yace idza akala zabiyu min hamaza tuntiju, in barewa kuma ta ci bishiyar tutu me take haifarwa daga bishiyar? Sai suka ce masa almisku, turaren almiski take fitarwa daga bishiyar. Sai ya ce to ɗabi'ar dai ɗaya ce, tut iri ɗaya ne suka ce. Wancan ya ba da turaren almiski, wancan ya ba da nono, wancan ya ba da alhariri. Wa ya sarrafa tutu zuwa waɗannan kaloli daban-daban a cikin waɗannan dabbobi bayan ainihin bishiyar ɗaya ce? Sai suka ce Allahu Rabbul Alamin. Wannan shi yake nuna fidira gaba take. Bai tsaya nema musu nassi, da tsaya nema musu nassi ba za su gani. Wanda suka zo suka samu Sayyidi Ali, an ce ana azabta na kabari in ya mutu bai imani da annabin ku ba. Wannan kokon kan kakanmu ne ya mutu yana faɗa da addinin annabin naku, amma gashi mu ji ko da alama ba dimi, ba alama kuna ba, kuma an ce ana kona shi, ya za mu yadda ana kona shi? Aka samu sayyidina Abubakar ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ne wai ya gon Sayyidina Umar wuce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya za a yi? Sayyidina Umar ce akwai mafita, ku kira baban Alhassan da Husaini. Aka garzaya aka je aka kira shi, ya zo aka ce ga wasu sun zo da rawar kai, muna son a tsaishe musu da kan.
Ya ce me rigimar ku? Ga kokon kan kakanmu da ya mutu bai imani da annabinku ba, kuma ba azaba a jiki, ina batun azabar da aka ce ana yan an mutu? Sai ce da ɗaya, tashi samu min duwatsun wuta guda biyu. Ya je kawo duwatsu, aka samu auduga aka shiɓa, ya ce kyasta, ya kyasta, wuta ta kama babu mai cuna mar, ya tashi ya zabura, ya ce ina za ka? Ya kuma binsa, ka tsaya ina cikin inda zan tsaya ka ƙona ni. Ya ce a ta ƙona ka ba wuta ba ce, ce wuta ce mai ce to a kuma kaga gashi dutsen da ta fito daga ciki ba ɗumi, ba alama ƙuna, ba alama wuta. Ya riƙe baki ya ce wallahi haka ne. Ce to sarkin da ya ɓoye wuta a wannan dutsen ba ɗuminta, ba alama ƙunanta, ba alamunta, shi ya ɓoye wuta a wannan ƙoƙon kan ba ɗuminta, ba ƙunanta, ba alamunta. Nashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Da haka ana maganar aqida ya kamata salafiya su sani magana ake ta fidira, sannan nasi ya zo ya karfafi fidira. In ka rushe wujudu ka rushe zatul lahi. To za mu tsaya nan kamar da na faɗa. Kuma gashi Allah ya wa gyaɗanmu, an ce gyaɗar dogo, Allah ya kawo mana ƙudubut tauhidi, muna cikin ilimin magana ilimin tauhidi. Ina magana nazmul kubra, to ga me nazmul kubra, inda nazmul kubra za ta yi magana waye gaji yake a gidan nan shi za ta nuna bisa yaƙini, saboda ni na san ya bauta mata da kyau fiye da dukanmu in ka cire halifa. To saka za mu albarkatu da harufan da kalmomin albarka daga shugabanmu malami Ashafa, kuma daga nan ya mana addu'a a sarraha saboda na nisa, saboda larurar uzuri. Allah eh saboda masu babur, Allah ta'ala ka waffaqar da mu. Ai ba ni zan yi addu'a ba, mai yin addu'ar gashi ya zo. Akramakullah, bismillah.
Amin, amin, amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. To ai mai nazmul kubra da mai kubral kubra duk gashi. Ba abin da ya kawo ni illa abin da ya kawo kowa nan, irin la'ali'u da ibrizu da ake markasa, ni ma na zo na shimfiɗa nawa tsimman na kwashi abin da Allah ya rubuta shine rabona. Allah ya ƙara ta'ayidi, Allah ya ƙara dafawa, Allah wuce gaba, Allah ya kawo ɗauki ta inda ake zato da ta inda ba a zato. Farmar shugaba sallallahu alaihi wasallama, Allah kuma ya ƙara sabati abinda duk aka tunkara na hidimar shugaba sallallahu alaihi wasallama, ta Allah ya ƙara taskhiri, Allah ya ƙara ƙarfin tasrifi, Allah ya ƙara ingantawa da shadashi da kafe-kafe da a kullum ake cikin yinsu ga wannan lema da wannan inuwa ta shugaba sallallahu alaihi wasallama. Allah inganta su, Allah ya ƙara bunƙasa su, Allah kuma ya faranta wa shugaba da hidimar da ake, Allah faranta wa magabata da hidimomin da ake gabatarwa albarkacin shugaba. ‘Yan uwa kuma da suka juri dafawa a wannan gwagwarmaya, komai tsanani, komai rumtsi, komai kunci, inda da aka fuskanta aka sa gaba, to za su taho da kakakaka. Sun sadaukantar da kansu da rayuwarsu da komai nasu ga Allah da ma'aikin Allah, sun amsa kiran Allah, sun amsa kiran ma'aikin Allah. To Allah ya ƙara ƙarfin gwiwa, Allah kuma ya tukwici da gidaddajin aljanna.
Allah ya tattara mu baki ɗaya a cikin rahabar shugaban halitta sallallahu alaihi wasallama. To ni na zo na ji ana karatu kafin mu shafa Fatiha, ni wata yabbatawa ce da ni, amma ga 'yan makarantar. Wani haɗiri ne kurin ya tsarma mu. Muna ƙoƙarin mu tabbatar da samuwar Ubangiji tabaraka ta'ala da abin da Ubangiji ya samar. To ni kuma sai nake wani haɗari, ya za a yi ajizi ya tabbatar da mai cikakkiyar ƙudura, ya za a yi hadisi ya tabbatar da ƙadimi, ya za a yi wanda yake ɓalɓaltacce ya iya tabbatar da tabbatacce. To ga asamin nan, salati 10 ga shugaba. Hasbunallahu wa ni'mal wakil 12. Ya Latif 12. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا هب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. بحرمة اللهم صل وسلم على الذات المنقوطة والحروف المبسوطة والياقوتة مولاة الإيمان الحكمة وعلى آله وصحبه وكرم. الله سيمك.
الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل هو uku da ake karantawa. هدية منا واصلة إلى روح مولانا أمير الجيش اللهم اغفر له وارحمه وعفو عنه وتب عليه يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Akwai ɗan uwa da ya kawo nafa ta naira 600 yana son a shigar masa da ita a saniyatul wada'i. Allah ya karɓa.
Alkuniya kenan daga bakin shi Malam Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara, wanda aka gabatar da shi a babban masallacin Juma'a na Jami'ar Rasul, wanda hukumar layin Tatimiyar Kodin Santa bakin titin Alfindiki suka tattaki zuwa ɗauko. Domin ƙarin bayani suka buga wayar telefon 09091274707. Ai saurari lafiya. Assalamu alaikum.